Alƙibla su ne a gabas, sun fuskanci alƙibla haka, kayan shi yana yamma, haka zai yi, ya yi kabbar Allahu akbar, ya ɗaura hannayen shi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila middin, wa ba'd. Yan uwa masu albarka, a wannan aji da muke karatu na tauhidi da fiqihu, a wannan shine darasin mu na fiqihu na 11. Idan ba manta ba, kamar yadda muka alƙawari a karatunmu na 10 cewa darasinmu na gaba a cikin shi akwai bayani dangane da abin da ya shafi wato wanda ba zai iya sallah a tsaye ba, ya zai yi. Akwai salloli da ake yi ga wanda ba zai iya sallah tsaye ba, sallolin marar lafiya za mu yi su daki-daki. Akwai sallah a tsaye amma mutum ba zai iya ruku'u da sujjada ba. Akwai kuma sallah a zaune, sannan akwai kuma sallah a kwance. Za mu yi su ɗaya bayan ɗaya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya tabbata, wani bawan Allah da ya zo ya ce mai bashi da lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai yayi sallah ko a tsaye ko a zaune ko a kwance. Ma'ana idan ba zai iya a tsaye ba yayi a zaune, idan ba zai iya a zaune ba yayi a kwance. Yace fasalli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbin. To wannan shine za mu yi insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da lafiya baki ɗaya. Sallah na farko da za mu fara magana akai shine wanda ba shi da lafiya, mai ciwon baya ko makamantan wannan, wanda ba zai iya yin ruku'u ba, ba zai iya sujada ba, amma zai iya tsayuwa. To shi wannan ba zai sallah a zaune ba, tunda zai iya tsayuwa. Abin da zai yi shine dan ya zo zai sallah kamar yadda ake sallah tsaye, zai yi kabbara ya fara dukkan abubuwan da ake yi a sallah. Idan ya zo lokacin ruku'u sai ya yi ima'i ake cewa, ma'ana ya nuna da kayan shi, kuma ba zai sunkuya haka ba ne kamar yadda wasu suke yi. Nuni ana ishara ne da kayi, mutum zai haka Allahu akbar, wannan shine yayi ruku'u, sai ya karanta abin da ake karantawa a ruku'u, ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya ɗago. Da ya haka, tunda ba zai iya sujjada ba, to shi ruku'u ya fi kusa da tsayuwa, shi yasa a tsaye mutum zai ruku'u. Idan ya zo zai sujjada kuma sai ya zauna kan kujeran shi. Haka ake ajiye kujera, ƙafafuwan bayan da kujera zai zamanto saitin ƙafafuwan mutane haka. Ba za a sa kujeran ta yi baya ba ta yadda mutum zai haka ya yi baya da mutane, a'a, kujeran za ta yi haka, ƙafafuwan za ta yi santan sau, kamar ƙafafuwan baya su ne ƙafafuwan mutum. Sai ya zauna haka. Bayan ya yi ruku'un shi a tsaye, tunda ruku'u ya fi kusa da tsayuwa, a tsaye zai yi ruku'u, sujjada kuma zai yi shi a zaune kan kujera haka. Idan ya zo zai sujjada, in ya yi kabbara zai ɗora hannayen shi ko akan cinya haka, sai ya yi haka da kayan shi. Kamar yadda na faɗa a farko, ba a haka, da kayi ake nunawa. Zai nuna da kayi na cewa ya yi sujjada, ya karanta abin da ake karantawa, sai ya yi kabbara Allahu akbar, ya ɗago, ya yi addu'a tsakanin sujjada guda biyu, ya ƙara kabbara, ya kuma sujjada, ko kuma ya ɗaura wato ƙafafu hannayen shi akan hannun kujera haka, kamar wannan shine ƙasa kenan, ya kabbara ya haka, ya kabbara ya ɗaga. To wannan shine ruku'u da sujjadan wanda yake wato sallah a tsaye ko a zaune, wanda ba zai iya akan kujera, wanda ba zai iya kenan ruku'u da sujjada ba. Sannan akwai kuskuren da mutane suke yi idan za a yi sujjada, wasu za su ce wai mutum zai ebo ƙasa sai ya hakan nan da makamantansu. Duk wannan kuskure ne. Yadda za a yi haka shine a yi ima'i, a nuna da kayi ba da gangan jiki ba. To wannan wanda ba zai iya ruku'u da sujjada ba kenan, amma zai iya tsayuwa. Sai ɓangare na biyu shine sallan wanda wato ba zai iya tsayuwa ba, ba zai iya ruku'u ba, ba zai iya sujjada ba, shi kuma zai yi sallah ne a zaune. Asali yadda ake zama a sallah shine ana tarabbu. Tarabbu shine zaman harɗe haka, mutum zai haɗa ƙafafuwan shi haka. Wannan zaman shine tarabbu, shine ake yin sallah haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya faɗi a doki zai yi sallah a zaune haka, yayi tarabbu. Mutum zai ɗaura hannayen shi, wato zai kabbara yadda ake yin kabbara lokacin da ake tsaye, Sannan sai a sa hannu akan ƙirji. In an gama karatu, in mutum zai yi ruku'u, zai yi Allahu akbar, ya yi sunkuyar da kanshi, ya yi addu'an da ake a ruku'u, ya ce sami Allahu liman hamida, ya ɗaga. Idan zai yi sujjada kuma zai sauke kanshi fiye da yadda ya sauke lokacin ruku'u. Wasu suna kuskure, idan mutum zai ruku'u sai ya hakan nan, in zai yi sujjada kuma ya ƙara ya ci can gaba. A'a, ba gangan jiki ake so ya motsa ba, kayi ne kawai. Mutum zai sunkuya Allahu akbar ruku'u, sami Allahu liman hamida, sujjada kuma yayi ƙasa da kanshi sosai fiye da yadda ya yi ƙasa da kanshi a lokacin ruku'u. Lokacin da zai yi sujjada kuma hannayen su zai sauke su wato kan cinyan shi ne haka, sai ya kabbara Allahu akbar, sai ya Allahu akbar sujjada. To wannan shine. Sai abu na gaba shine wanda zai iya yin sujjada amma ba zai iya tsayuwa ba, ba zai iya ruku'u ba. To shi wannan zai yi sallah kamar haka, misali akan kujera, a yadda muka yi misali, sai ya yi kabbara ya sa hannayen shi haka. Idan ya zo zai sujjada kuma sai ya tafi ya yi kabbara Allahu akbar, ya yi sujjada yadda ake yin sujjada. Idan ya kammala sujjadan shi guda biyu sai ya koma kujera ya ci gaba da wato sallan shi. Haka idan zai yi zama sai kuma zauna haka, kenan kamar kujeran ita ce tsayuwan shi. Hakan nan kuma shine wato zaman shi. In kuma a zaune yake yi, nan ma dai haka, kamar haka zai iya sujjada, ba zai iya, wato zai iya sujjada ba zai iya tsayuwa ko ruku'u ba, kuma a zaune yake a ƙasa, shi ma zai yi hakan, ya yi kabbara, ya yi haka, ya yi ruku'u a haka, ya yi sujjada kuma sai ya tafi. Duk abin da mutum zai iya yi to ba a sauke mishi ba. Sannan abu na gaba kafin mu ci gaba da sallan da ake a kwance shine, idan mutum yana da lafiya da zai iya tsayuwa to bai halatta ya zauna ba, ko da zai iya riƙe wani abu ya tsaya, ta yadda idan an cire wannan abun ba zai faɗi ba, yana da lafiyar da zai iya tsayuwa, to wannan bai halatta ya zauna ba. Dole ya zamanto ya yi sallan shi a tsaye. A wannan shine. Sai abu na ƙarshe shine sallah a kwance, wanda shi ba zai iya tsayuwa ba, ba zai iya ruku'u ba, ba zai iya sujjada ba, kuma ba zai iya zama ba. To akwai sallah a kwance, shine ala jambin, wato zai kwanta ne akan gefen daman shi, shine abin da ake so na farko. Yayi haka, sai yayi kabbara Allahu akbar, sai sa hannayen shi haka. Idan ya sai miƙe kuma ƙafafuwan shi. Idan yayi gama karatu da duk abin da ake zai ruku'u, idan zai iya motsa kanshi sai ya ce Allahu akbar, ya ɗan motsa kanshi ya kamar yadda muka nuna a tsaye, ya yi addu'ar ruku'u, ya gama sami Allahu liman hamida, ya koma. Idan ya gama sai yi na sujjada kuma fiye da wato yadda ya na ruku'u haka. Wannan shine ruku'un shi da sujjadan shi. Wannan kwanciyar da yake kuma shine tsayuwan shi, kuma shine zaman shi. Idan kuma mutum ya zamanto wato ba zai iya motsa kayan shi ba kwata-kwata, to shi kuma zai yi niyya ne a zuciyar shi. Idan ya gama karatun Fatiha da sura sai ya yi niyya ya ce Allahu akbar, a ran shi ya ji cewa ya yi ruku'u. Sannan kuma idan ya gama sai ya ce sami Allahu liman hamida, a ran shi ya ji cewa ya ɗago, sannan ya yi kabbara, a ran shi ya ji cewa ya yi sujjada, niyya kenan. Sannan ya yi kabbara ya ɗago sujjada na farko, haka ya yi na biyu, wannan haka zai yi. Wanda kuma ba zai iya ma kwanciya akan gefen shi ba kwata-kwata, sai dai ya kwanta iya a gadon bayan shi ne kawai zai iya kwanciya, to shi kuma zai yusalli mustalqiyan, wato zai yi sallah wato gadon bayan shi na ƙasa ɗayan shi haka, zai yi haka, ƙafafuwan shi da wannan da wancan ƙafafuwan ka ɗauke ni ga baya can sosai yadda zan fito duka. Shi wannan wanda ba zai iya sallah wato akan gefen shi ba, ba zai iya sallah ala jambihi ba, ba zai iya sallah ko hagu ko dama ba, sai dai a kwance haka. To ƙafafuwan shi za su zamanto suna a alƙibla, suna a gabas, sun fuskanci alƙibla haka, kayan shi yana yamma, haka zai yi, ya yi kabbar Allahu akbar, ya ɗaura hannayen shi. Bayan ya yi kabbara ya ɗaura hannayen shi haka, ya gama karatu, sai ya yi kabbara Sai ya yi niyya a zuciyar shi cewa ya yi ruku'u, ya yi addu'an da ake a ruku'u, sai ya ce sami Allahu liman hamida, ya yi niyyan cewa ya ɗago, sannan sai ya ce Allahu akbar, ya yi niyyan cewa ya yi sujjada, haka har ya ƙare sallan shi. Zai sallama kuma, assalamu alaikum warahmatullahi, ya sallama, assalamu alaikum warahmatullahi. Idan ba zai iya motsa jikin shi kwata-kwata ba, kawai sai ya yi sallama, ya niyya a zuciyan shi. To wannan su ne a taƙaice abin da Allah ya yassare mana kawowa game da abin da ya shafi wato sallan marar lafiya. To sai abu na ƙarshe da muka yi alkawari cewa akwai kalan tufafin da aka hana sawa a lokacin da za a yi sallah, wanda shi ma mun yi alkawari cewa tunda babu muna sa iya takardar littafi ake hangowa a bidiyon da muke sakawa, ba a gani na. To amma akwai abin da ake so a gani, abin da ya shafi shi kaya ɗin da aka hana, ishtimalus samma, da kuma da aka ce wala yusdilu, da kuma aka ce wala yakfutu. Ishtimalus samma shine mutum wato ya sa kaya ya nannaɗe jikin shi kamar yadda kuke gani a wannan hoton, shine ishtimalus samma. Shi kuma asadal shine wanda za ku gani a wannan hoton, wanda mutum zai saka riga kamar a buɗe anininta, riga ne mai anini haka wanda za a iya buɗe tsakiyanta, sai mutum ya buɗe ta ya ɗaura ta akan kafaɗun shi, bai sa hannun shi a cikin hannun rigan ba, ya ɗaura shi na sadal kamar yadda kuka gani a wannan hoton. Wala yakfutu kuma da aka ce shine mutum kada ya nannaɗe hannun rigan shi haka, ya nannaɗe hannun rigan shi ko nannaɗe kafan wandon shi. Kamar yadda aka sani da tufafin mumini dama ba a so ya wuce idon sawu, wandon mutum ya yi yawa wanda ta sa ya nannaɗe, kamar yadda kuka gani dai a wannan hoton, ba a so mutum ya naɗe hannun riga ko ya naɗe hannun wando, shine wala yakfut. To wannan su ne abubuwan da muka alƙawarin insha Allah muka ce sai a bidiyo za mu fitar da su. Allah ta'ala ya sanya mana albarka a wannan karatu. A wanda suka kalli wannan bidiyo, aji ne muke da shi wanda muke karatu online, a ba yau aka fara ba, wannan shine darasi na 11 a darasinmu na fiqihu. Wanda yake da buƙata zai iya shiga wannan aji ta wannan namba da yake gani a ta WhatsApp group, sai ya shiga. Amma ba za mu saka shi a asalin group inda mutane suka riga suka yi nisa ba. Wannan mun buɗe dama ne na wanda suke so su sake shiga, duk za su shigo mu sa su a wani group. Idan sai mu fara sa musu karatu sabo, don wancan kamar riga mun rufe shi. A wannan za a iya sawa sai mu fara samu karatukan daga farko su ma daki daki, tunda a karatun already akwai su, kawai saura a sa mutane su ci gaba da bibiya ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.